Jamila Siyoji Adam ɗauke da labaran ƙasa da na ƙetare.
To a cikin labaran za ku ji cewa shugaba Buhari ya baiwa 'yan Najeriya tabbacin gudanar da zaɓen 2023 cikin lumana da gaskiya. Jami'un siyasa na fafutukar neman mataimakan 'yan takara yayin da suke hankoron cimma wa'adin hukumar zaɓe ta ƙasa INEC na 17 ga watan da muke ciki. An sanya dokar hana fita wasu ƙananan hukumomi na jihar Enugu. Daga ƙetare kuwa, an kai wani harin a cibiyar sinadarai ta ƙasar Rasha inda ɗaruruwan mutane ke neman mafaka. Mai sauraro, assalamu alaikum, barkamu da sake kasancewa a wannan rana ta Lahadi. Yau dai muna 12 ga watan Zulkida shekara ta 1443 bayan hijiran fiyayen halitta, wanda ya daidai da 12 ga watan Yuni shekarar 2022 miladiya. Sai a gyara zama domin jin cikakkun labaran. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya baiwa 'yan Najeriya tabbacin gudanar da zaɓen shugaban ƙasa cikin lumana da gaskiya a lokacin da al'umman ƙasar nan za su kaɗa ƙuri'a a zaɓen shekara mai kamawa. Ya bayar da wannan tabbacin ne da safiyar yau a lokacin da yake jawabi ga al'ummar ƙasar nan a wani ɓangare na tunawa da ranar demokuraɗiyya ta bana. A cewar shugaban, kawo yanzu akwai alamu da ke nuna ci gaba, musamman a zaɓen fidda gwani da dukkanin jam'iyyun siyasa masu rajista suka gudanar a kwanan nan domin zaɓar 'yan takararsu a babban zaɓen 2023. Sai dai ya jaddada buƙatar tabbatar da mika mulki cikin lumana a 2023 domin girmama marigayi MKO Abiola. Gabanin wa'adin ranar Juma'a na jam'iyyun siyasa su mika sunayen 'yan takarar shugaban ƙasa da abokan takararsu ga hukumar zaɓe ta ƙasa INEC, galibin jam'iyyun sun himmatu wajen ganin sun cimma wa'adin. A jam'iyyar PDP, kwamitin da jam'iyyar ta kafa domin ba ta shawara akan wanda ya fi dacewa da Atiku Abubakar zai ganawarsa ta ƙarshe a ranar Talata, kamar yadda rahoton suka bayyana. Ita kuwa jam'iyyar APC da ɗan takarar Asiwaju Bola Ahmad Tinubu na iya tsaye da musulmi da musulmi a matsayin ɗan takarar shugaba da mataimakin shugaban ƙasa, duba da yadda take neman Kirista daga arewa, wanda zai ƙara wa jam'iyyar damammakin nasara a zaɓen 2023. Shugaban Majalisar Wakilai Femi Gbajabiamila ya taya 'yan Najeriya murnar zagayowar ranar demokuraɗiyya ta bana. A wata sanarwa da mai bashi shawara kan harkokin yada labaran Larar Rasisi ya fitar, Gbajabiamila ya ce 'yan Najeriya na da abin da za su nuna matuƙar farin ciki a yayin demokuraɗiyyar ƙasar nan ta bunƙasa cikin shekaru 23. Ya yi amfani da damar wajen yin kira ga shugabanni a Najeriya a dukkan matakai da su ƙara zage damtse wajen ganin demokuraɗiyyar ƙasar nan ta yi aiki da tasiri kan al'ummar da ake mulka. Iyalai da 'yan uwan waɗanda fashewar ranar 16 ga watan Mayun 2022 ta ritsa da su a titin Aba da ke unguwar Sabon Gari a jihar Kano, har yanzu ana ci gaba da jinyar raunukan waɗanda suka jikkata duk da tallafin da gwamnatin jihar Kano ta bayar. Yayin da har yanzu ake ci gaba da samun bayanai masu karo da juna tsakanin shaidun gani da ido da hukumomi kan ainihin musabbabin faruwar al'amarin. Har yanzu wasu da lamarin ya ritsa da su ba su samu tallafin da gwamnati ta bayar ba. A cikin rahoto na musamman na wannan mako da wakilin Mukalak Jacob ya haɗa mana, ya gudanar da bincike kan yadda aka raba wannan kuɗaɗe agaji da kuma dalilin da yasa ake zargin an yi watsi da wasu daga cikin waɗanda abin ya shafa. Ga dai fassarar rahoton daga bakin Kamaluddin Muhammad.
Rana ce da aka tashi kamar kowace rana, kwatsam sai wata ƙara mai ban tsoro ta sauya komai. Mummunar fashewar tukunyar iskar gas da ta kashe mutane da yawa, kana wasu suka jikkata yayin da aka yi asarar dukiyoyi ta miliyoyin nerori. Bayan afkuwar lamarin, gwamnatin jihar Kano ta yi alkawarin bayar da naira miliyan 9 a matsayin diyyar rayuka da dukiyoyi da aka yi asara, tare da biyan kuɗaɗen jinyar waɗanda abin ya shafa. Sai dai wasu daga cikinsu da suka tuntuɓi gidan rediyon Arewa sun bayyana cewa ba su samu tallafin ba. Kaci Ekemezie, 'yar watanni 3, tana ɗaya daga cikin sama da mutane 20 da fashewar ta ritsa da su. Mahaifiyarta Ann Ekemezie malama ce a makarantar Winners Academy da ke kusa da wurin da aka samu fashewar.
Ta ce ita ma bata ga tallafi ba duk da cewa sun shafa makonni 2 suna jinya a asibiti.
Na je fadar sarki na Ibo Mr. Ede kuma na tafi da yarinyata, ya kawo jerin sunayen da ke hannunsa. Ya tambayi sunanta, sai na ce Kaci Ekemeze. Ya ce babu sunanta a cikin jerin sunayen saboda bata cikin waɗanda aka kai asibitin Greenland. Ya ce gwamnati ta tallafa wa waɗanda aka yi wa jinya a asibitin Greenland ne da asibitin sojoji ne kawai. Sai na ce masa ko ina ya cika, don haka bai kamata gwamnati ta nuna asibiti guda ba. Ya ce ba shi da abin da zai yi, zai baiwa waɗanda sunayen suke cikin jerin wanda ke hannunsa ne kawai.
Amarachi David ta ce ita da wasu mutane 16 su ma ba su samu tallafin ba, duk a dalilin rashin sunayensu a cikin sunayen da aka rubuta.
Ɗaya daga cikin ma'aikatan Igwe ya ɗauko wasu sunaye, ya ce wannan shine jerin sunaye na asibitin Greenland, kuma sunayenmu ba sa ciki, don haka ba za su ba mu komai ba sai dai idan sunayenmu na ciki. Na ce musu mun zo asibitin, sai suka ce babu gado, sai dai na kai 'yata wani asibitin. Ya ce wannan ba damuwarsa ba ce, idan har sunan baya nan ba zai ba mu komai ba. Shugaban makarantar ya shaida mana cewa ma'aikatan Igwe sun ce su kawo sunayen da ba sa cikin jerin sunayen domin su ga abin da za su iya yi musu, amma har yanzu ba mu ji komai daga gare su ba.
Wani ma'aikacin makarantar mai zaman kanta da abin ya shafa, Gideon Ukang, wanda ya mutu kimanin makonni 2 bayan fashewar, shi ma ba a bashi komai ba duk da cewa yana raye lokacin da aka rubuta sunayen, kamar yadda ɗan uwansa Augustine Ukang ya shaidawa Arewa Rediyo ta waya.
Na ji cewa gwamnati za ta yi wani abu akan al'amarin. Na je gidan sarkin na ba da sunan, suka ce min na dawo da takardar shaidar mutuwa, ni kuma ba ni da shi. Tun wancan lokacin ban sake jin komai daga gare su ba. Duk wannan ya faru ne kafin na yi tafiya. Zan je na nemo takardar shaidar. In ya so duk abin da zai biyo baya ya biyo.
Bayan samun ƙorafe-ƙorafe da waɗanda abin ya shafa suka yi na rashin basu tallafi da cewa sunayensu baya cikin sunayen da ake magana a kai, wakilinmu ya tuntuɓi shugaban da aka damƙawa rabon tallafin, Igwe Boniface, amma ya ƙi cewa uffan kuma bai amsa saƙon da aka aike masa ba. Sai dai shugaban makarantar Winners Academy, Leni Ujaja, wanda ya samu tallafin naira miliyan 1 daga gwamnati, ya ce waɗanda basaraken bai karɓi sunayensu ba su ne waɗanda suka samu ƙananan raunuka kuma aka yi musu magani a ƙananan shagunan sayar da magunguna na unguwanni.
For those ones that their names were not captured,
Ga waɗanda ba sunayensu, watakila an kai su ƙananan shagunan magani ne. Ina ganin a nan aka samu matsalar, domin ina da wasu ɗalibai na da sunayensu baya cikin sunayen, amma sun biya su. Saboda yadda iyaye ke ta zuwa, muka je wajen Igwe, ya shaida mana ta bakin sakatarensa cewa mu rubuta sunayen mutanen da ba a sanya sunansu ba domin su tuntuɓi gwamnati domin a nemi ƙarin taimako, don babu abin da za su iya yi. Har yanzu muna tattara sunayen ne, saboda ba na so in yi gaggawar haɗa sunayen kuma daga baya wani ya zo ya ce ni ma ga nawa sunan. Ni ma abin ya shafi 'yata, kuma kaga idan ta kai ga haka ai an makara.
A nasa ɓangaren, shugaban ƙungiyar Kiristoci ta ƙasa reshen jihar Kano, Reverend Adeola Samuel Adeyemo, ya bayyana cewa an ba shi naira miliyan 2 domin ya kula da wasu mutane 10 da suka samu munanan raunuka, amma ya yi amfani da kuɗin wajen biyan na wasu waɗanda suka jikkata.
Miliyan 2 aka bani. An bani list daga shi fadan Igwe. Marubucin sa shine ya bani list. List ɗin da na nuna muku shine na amfani da shi. Amma lokacin da muka fara ba da, muka ga mutane suna ta zuwa fiye da mutane wanda aka ce kuma ga shaida ce eh sun ji ronin nan ne a cikin wannan blast ɗin.
A nasa ɓangaren, kwamishinan yaɗa labarai na jihar Kano, Comrade Muhammad Garba, ya ce an ba da kuɗin ne domin kulawa da waɗanda abin ya shafa ba tare da gindaya wani sharaɗi ba.
Daga baya abin nan taimako ne da ya rasa rai ko ka rasa mata, shi abu ba ka ba isa zai ba. Ko kamata yi su shugabannin su sake haɗa kansu su ga in akwai mutanen da yawa ba sa cikin wannan jerin rukunin waɗanda suka samu wannan tallafi, su sake duba su ga me ya kamata a yi.
To a gaida Kamaluddin da rahoton Caleb Jacob. A nan kuwa shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya sake jaddada aniyar gwamnatin tarayya na kawo ƙarshen ayyukan ta'addanci da garkuwa da mutane a ƙasar nan tare da tabbatar da adalci ga waɗanda lamarin ya shafa. Shugaban ya yi wani alkawari ne a jawabinsa na ranar demokuraɗiyya ga al'ummar ƙasar nan da safiyar yau Lahadi. An sha sukar shugaban ƙasar da gwamnatinsa kan yadda ake tafiyar da harkokin tsaron ƙasa da yadda ake ɗaukar matakan magance ta'addanci.
Shugaba Buhari ya ce a kullum yana cikin baƙin ciki da damuwa kan waɗanda aka kashe da waɗanda matsalolin ta'addanci da garkuwa da mutane suka shafa a sassa daban-daban. Yayin da ya rage kwana 8 a gudanar da zaɓen gwamnan jihar Ekiti, magoya bayan tsohon gwamna Segun Oni na jam'iyyar SDP da Biodun Oyebanji da jam'iyyar APC sun yi musayar harbe-harbe da bindiga wanda ya sanadin mutuwar mutum ɗaya, yayin da wasu da dama suka samu raunuka. Rahotanni sun ce rikicin ya ɓarke ne a garin Itaji da ke ƙaramar hukumar Oye a jihar. Sakataren yaɗa labarai na jam'iyyar APC na jihar, Mr. Segun Dipe, ya ce 'yan bangar siyasar na SDP ne suka harbe waɗanda abin ya shafa, inda suka faro wata motar yaƙin neman zaɓen na takarar jam'iyyar APC a Itaji Ekiti. Shi ma da yake mayar da martani, daraktan yaɗa labarai na ƙungiyar yaƙin neman zaɓen Segun Oni, Jackson Adebayo, ya ce kamata ya dora wa jam'iyyar APC alhakin wannan aika-aikar. Gwamna Ifeanyi Ugwuanyi na jihar Enugu ya sanya dokar hana fita a ƙananan hukumomin Igbo Eze ta Arewa da Igbo Eze ta Kudu da ke jihar. Bayanin hakan ya fito ne ta cikin wata sanarwa da sakataren gwamnatin jihar, Farfesa Simon Uchenna Otun, ya fitar. Sanar ta umarci shugabannin ƙananan hukumomin Igbo Eze ta Arewa da kuma Igbo Eze ta Kudu da kuma jami'an kula da gandun daji da na mazaɓu da na ƙananan hukumomi biyu da abin ya shafa da su tabbatar da abin bin doka. A kuma ta umarci kwamishinan 'yan sandan jihar Enugu da ya ɗauki dukkan matakan da suka dace domin aiwatar da wannan umarni da suka hada da kamawa tare da gurfanar da waɗanda suka aikata laifin.
Yanzu kuma sai bayanin harkokin kasuwanci.
To da fatan za a yi mana afuwa. Daga ƙetare kuwa, wani hari a Rasha ya haddasa afkuwar gobara a wata masana'antar sinadarai da ke birnin Severodonetsk na gabashin ƙasar. A wani rahoto da BBC ta fitar a safiyar yau, gwamnan yankin ya ce Ukraine na gaba da riƙe madatsar ruwan Azot da ke birnin, inda aka ce ɗaruruwan fararen hula na neman mafaka.
Yanzu kuma sai bayanin harkokin kasuwanci.
To a fagen na kasuwanci, Bankin Duniya ya yi hasashen cewa ana sa ran ƙarin mutane a Najeriya da makwabtan yankunan Sahara za su fada cikin matsanancin talauci. A cewar wani rahoto da aka samu ta wata mujallar Bankin Duniya, an ɗora alhakin matsalar kan mamayar da Rasha ta yi wa Ukraine da tasirin hakan akan kasuwannin kayayyaki da hauhawar farashin kayayyaki da yanayin hada-hadar kuɗi sun ƙara taɓarɓarewa na ci gaban tattalin arziki. Rahoton ya kuma ambato shugaban Bankin Duniya David Malpass na cewa duniya na fuskantar koma bayan tattalin arziki mafi girma tun bayan yaƙin duniya na biyu.
Za ku saurari labarin wasanni.
Dan wasan bayan Ingila Fikayo Tomori ya yi farin ciki da fara taka leda a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Three Lions. An baiwa Tomori rigar farawa buga wasa a na ƙungiyar yayin da mai horas da ƙungiyar Gareth Southgate ya yi sauye-sauye a cikin ƙungiyar. Ingila dai ta kasance a mataki na ƙarshe a gasar League 3 da maki 3, wato da maki 2 a wasanni uku, yayin da Italiya bata doke ta ba kuma ita ce ta ɗaya da maki 5.
Sai kuma hasashen masana yanayi.
To hasashen masana ne a daren yau idan Allah ya kai mu, Kano Dabo da kuma birnin Kebbi za su kasance akan yanayin gajimare kamar Celsius 25 da kuma 26. Yayin da Jalingo da ke Taraba da kuma Keffi da ke jan Nasarawa duk za su kasance akan yanayin gajimare kamar Celsius 20 da kuma 24. Idan muka leka kudancin ƙasar na Ekiti da ke Ekiti da Akuzu daga can Anambra, sai kuma Fatakwal da ke jihar Rivers duk za su kasance akan yanayin gajimare kamar Celsius 22 da kuma 23. Idan muka bar ƙasa Najeriya kuma, Tanzas da ke ƙasar Australia zai kasance akan yanayin gajimare kamar Celsius 22, yayin da Chipas da ke ƙasar Isra'ila zai kasance akan yanayin cida kamar Celsius 16. To da haka ne muka zo ga ƙarshen labaran, sai dai ga wasu daga cikin muhimman kanun su. Tun da farko kun ji cewa shugaba Buhari ya baiwa Najeriya tabbacin gudanar da zaɓen 2023 cikin lumana da gaskiya. Jam'iyyun siyasa na fafutukar neman mataimakan 'yan takara yayin da suke hankoron cimma wajibin hukumar zaɓe ta ƙasa INEC a ranar 17 ga watan da muke ciki. An sanya dokar hana fita a wasu ƙananan hukumomi na jihar Enugu.
Ƙetare kuwa, an kai wani hari a cibiyar sinadarai ta ƙasar Rasha inda ɗaruruwan mutane ke neman mafaka. Tokar maganin ma'ayo na cewa birnin kura ba a sa kare dillanci. A madadin sashen labarai da lamuran yau da kullum na mita 93.1, sai Abdulrahman Balarabe Isa da ya tace labaran, Nur Haruna Mudi ya fassara, Abakar Hassan Koki ya sada da ku, ni da na karanta Jamila Siyoji Adam nake cewa huta lafiya.